سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
To Allah ya ɗayyaba sunansa. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin annabi al-ummi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-gurri al-mayamin wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, kafin mu fara karatu muna da ziyara ta baƙi da suka kawo mana daga birnin Shehu, garin Sokoto, da niyyar yin gaisuwa tare da karɓar talƙini na wurdin Sheikh Abdulkadir Jilani da gabatar musu da muƙaddami da wa'izi. Za mu fara da su saboda hanya. Saboda haka baƙinmu na garin Sokoto muna musu maraba da zuwa. Na? To, daga baƙin namu akwai wanda suka zo daga garin Ƙofa ta ina? Ta jihar Kano, ƙasar Bebeji, da baƙi da suka zo daga garin Hadija na jihar Jigawa. To duka muna musu maraba da fatan alkhairi. Allah yadda ya kawo ku lafiya ya maida ku lafiya tare da cikakken lada na wannan ibada. Da haka zan fara da masu talƙini. Maraba, mutanen Sokoton ne, lali marhabun da garin Tureta.
To local government, Tureta local government. To marabanku, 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 maraba. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, marabanku. To za mu fara da talƙini. Daga nan kuma sai ku nuna waɗanda za a yi wa naɗi. To mahaifiyarwa? To daga Hadejia. To na mahaifiyarka ne wannan? To Allah ya karɓa mana. Inda wasu ma masu karɓar duk gaba ɗaya za mu bayar, ba sai an ba wa gari daban-daban kowanne da ba su daban ba. To duk wanda zai yake da niyyar karɓar talƙini na hailala, inda carbin matarsa ne ko mahaifiyarsa ko danginsa, ya ba da shi a haɗa. In kuma shi zai karɓa, ya yi niyya. In an tashi talƙini za a yi ne bai ɗaya saboda lokaci. Kai ma ka zo da carbi ne? To kawo, na madalla. To za a yi niyya, zan muku talƙini baki ɗaya. Rufe ido. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shikenan sai a buɗe ido. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadun Rasulullah. Allahumma innaka ba'asta rasulaka bi hadhihi al-kalima wa atahu alaiha al-janna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Suwa za a naɗa? To, muqaddam ɗariƙatul Qadiriyya Riyadul Janna, garin Tureta, jihar Sokoto, Malam Muhammadul Mustafa. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, yanzu an naɗa Malam Muhammadul Mustafa a matsayin muƙaddami a cikin wannan ɗariƙa mai albarka, ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna. Allah ya riƙa masa. Sewa, sewa, sai wa'izi. Wa'izi shine suna Malam Afrasim Usman Tureta. To zai muka naɗa shi da addu'a. Amma dan gaba sai a dinga zuwa, duk wanda za a naɗa ya zo da rawani, saboda siraya sunna. Annabi alaihi salam duk sanda zai kaddamar da, to masha Allah, duk sanda zai kaddamar yakan naɗa rawani. To masha Allah. Jama'a, wannan shine Mallam Afrasim Usman Tureta. An ƙaddamar da shi a matsayin wa'izi na Mujamma'u Ashabil Kahfi war Raqim, wannan gari mai albarka na Tureta. Kuma muna fatan Allah da albarkar ta gani duka jihar da ƙasar baki ɗaya. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya maida ku lafiya. Allah ya ba da cikakken lada, ya kuma haɗa mu da mu da ku a cikinsa baki ɗaya saboda ma'aiki. To za mu musu addu'a jama'a, sarraha mu saboda hanya. Ai salati ga annabi.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين أهلكنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله يtsare, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Bismillahir rahmanir rahim. Amin, amin. Jama'a, karatunmu na yau za mu tashi insha Allah cikin fuskar kamanceceniya ta tara tsakanin salafiya da huwaisira, ma'ana huwaisiriya muntazara, su ne dajjaliya. وهكذا جاءت أحاديث الدجال من طرق كثيرة بزيادات. شافي نعم سنده فقرة تقرشي. Hakanan hadisan dujal suka zo da hanyoyi daban-daban, bi ziyadatin ya tsula hasruha, da daɗe-daɗe a cikin lafuza waɗanda kawo su duka zai tsawaita karatun namu. Wala Allah ajma'a riwayatin li hadhihi ziyadati huwa al-lafz al-mutawwal allazi awradahu al-muttaqi. Ta iya yiwuwa ya zama lafazin al-muttaqi al-hindi mai tsayi wanda ya kawo shi cikin alkanzu, ma'ana cikin muntakhabu kanzil ummal, juz'i na shafi na 131, zai iya zama shine mafi tsayin lafazi kuma mafi tattara riwayoyi ɗaiɗai abubuwan da suka ɗaiɗaita a waɗancan riwayoyi da babu a wannan dogon lafazi. Wa fi nihayati anna Allah ya amuru sama, to wannan lafazi nasa mai tsayi a ƙarshensa ya zo da daɗin cewa Ubangiji zai umarci sama fata habisa matsaraha, ta tsara ruwanta kullahu baki ɗaya, fala tambitu khadara'u, babu wani tsiro kore da zai fito daga ƙasa. Fala tabqa zatu zilfin illa halakat, babu wata mai kofato da za ta wanzu face ta halaka, ma'ana dabbobi duk za su halaka saboda rashin ciyawa. Illa ma sha Allahu ta'ala, sai dai waɗanda kawai Allah ya ga dama bai rubuta musu mutuwa ba a wannan fari da za a yi daga dabbobi, su ne za su tsallake. Ƙila aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ma ya'ishu nasu fi zalika zaman, da me mutane za su rayu a wannan lokaci kenan ya Rasulullah, tunda babu tsiro kenan su ma babu hatsin da za su ci, yadda babu ciyawa da dabbobi za su ci, to su mutane ya Rasulullah da me za su rayu a wannan lokaci? Qala, sai annabi ya ce, at-tahlilu wat-takbiru wat-tasbihu wat-tahmidu wa yajri zalika alaihim majra at-ta'am. Abincin da mutane za su rayu da shi a lokacin shine la ilaha illallah, hailala. Kawai in sun kama zikiri suna hailala sai ta zama a matsayin abinci. In suna son su sauya sanwa sai su koma takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma sai zama abinci. In suna son su sauya launi sai su koma tasbihi, subhanallah, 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 shi ma dai zai zama abinci. Ko su koma tahmidi, alhamdulillah, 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 shi ma tahmidi Allah zai sa abinci a cikinsa. Wa yajri zalika alaihim majra ta'am, waɗannan duka za su zama a matsayin abinci. Hadha mujazu ma rawahu almuhaddithuna min akhbar za'im as-salafiyyah al-khuwaisiriyyah al-muntazar.
Wannan shine takaitaccen abin da aka ruwaito da malaman hadisi suka kawo na daga labaran jagoran 'yan salafiya Huwaisiriya da ake jira. Huwaisiriya, salafiya, khawarijiya, bisa yadda nassi ya nuna suna da shugabanni biyu. Na farkonsu wanda ya assasa mazhabar shine Arqus ibn Zuhair at-Tamimi. Wannan kuma ya assasa ta ne tun a rayuwar manzon Allah. Harqus ibn Zuhair at-Tamimi wannan ya assasa wannan mazhaba ta wata ke masala salafiya take masala ta a yau a zamanin manzon Allah. Dalili na kan cewa salafiya na masalata a yau, a karanta sifofinsa, a karanta sifofinsu, kuma su ba ma karanta za a yi ba, kawai gwadawa za a yi, kowa ya sani. Ana faɗar sifofin gwada kalas. Karatun ƙur'ani za ka ji, ƙaƙale za ka ji, tajwidi za ka ji, da'awar sunna za ka ji, iya yi da sallah, duk kowanne, duk dai waɗannan sifofin. Sannan uwa uba kafirta musulmi, halatta jininsu, in dai ba a cikinsu kake ba kai banza ne, kai wofi ne. Shi ne siffar da tafi kowace mayyazi 'yan salafiya na yau da magabatansu khawariju. Siffar salafiya ce su kaɗai a cikin firaku na wannan al'umma. Ya Allah, ya Allah, amin. Da haka na ce fa bi isa min shu'umi bidaya, tir da wannan mafara mummuna, wa tabban laha min ta'asati nihaya ko nihaya, tir da wannan ƙarshe mugustacce. Mafararsu Zulhuwaisira, limaminsu na ƙarshe Dujal. Haka hadisai suka nuna. Annabi ce tun daga sanda Zulhuwaisira ya kaɗa tutar ba za ta gushe ba, kullama quti'a qarnun tala'a akhar hatta yatlu ad-dajjal fi baqiyati. Kinan Dujal zai fito a wannan tawaga ta Zulhuwaisira me wannan sifofi da annabi ya faɗa a hadisai barkatai, wanda ba ka iya kau da wannan mazahiru daga salafiya. Cikin firaku kakkaf ba wadda sifofin nan suke ɗabbaƙuwa kanta kwabo irin akan kwabo irin ɗan salafiya. Wannan duk ina ba da shi a bayanin amsa musu da da suke cewa ni ɗan shi'a ne. Nake cewa to a gwamma ɗan shi'a da ku, domin ku ga sifofinku a cikin Bukhari da Muslim, ina na ɗan shi'a? Wai ba ina kore shi ne ba shi ba ne, a'a, amma na zan nuna musu azu ba su da bakin aibata wani da intisabi ga batattu. Ni watakila suna aibata ni da intisabi ne ga batattu, su kuma su ne gangariyar batattu. Daidai da riwayoyin nan da na kawo da ba bakin da zai iya Musa su. Kaga ba guje-guje. Ko shi a bata ce, batan salafiya ya ninnin kanata. Ballantana ita za ka iya tankaɗe ta, akwai shi da idan aka tankaɗe ta kyakkyawa ce. Salafiya ba wani abu da za a tankaɗe a cikinta. Amma shi'a za a iya tankaɗe garinta a tuka tuwo kyakkyawa da ita. Saɓanin salafiya ba abin da za ka tankaɗa sai dai tsakonkwani. To karatun ƙur'aninsu ma annabi ya tashe shi daga aiki, sallarsu an rushe ta, azuminsu an rushe, to me ya ragu? Ba wani abu nasu da za ka tankaɗa ka samu abin amfani. Kaga su ba su da bakin aibata wata firka sai gun jahilai da ba su san su ba, ko jahilan yan maja wanda suka shiga addini ta dama suka fita ta hagu, wahum la yash'urun. Da aka ya jama'a, nas'alullah al-ismata wal afiya, muna roƙon Allah tsarewa da kariya.
Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga wannan cuta da wannan ƙwayar kanjamau wadda manzo Allah yake bayani. Wala shakka anna al-hadisa an hadha az-za'ib al-mash'um, nan mash'um ɗin nan wau biyu ne a getta shi, min ghairi mumkin an yustaw'aba duna an yufrada lahu mu'allafun khas. Ku bani aran biro ni ma ina ke gyarawa. Yustaw'aba hudin nan yustaw'aba ne, ba wannan hakurin ba ita. An yustaw'aba duna an yufrada, yufradan nan ma yufarada, yufarada, yufrada ne, dauri ne ba fatha bace. Jan haka jama'a, babu wani shakku cewa yin magana kan shugaban 'yan salafiyya na farko Zulkhuwaisira da shugabansu na ƙarshe Dujal, ba za a iya yin magana kansa haka magana mustau'aba da za ta game a ɗarafu na ahadisin manzon Allah da suka shafi wannan tawaga da shugabanta ba, sai dai an mata talifi. Matsala ce da sai dai a yi mata talifi na daban na musamman. Fala ya sa'una hahuna illa sardu ba'd ma lahu ta'alluqun bi mawdu'ina sardan musta'jalan li taslid ad-dawi bayna yaday talabati al-haqq wal bahisina an al-makhraj as-salim li amri dinihim. To tunda yake haka ne, ma'ana faɗin mawdu'in ba zai yiwu a isti'abin a game shi ba. To a nan akwai abin da za mu yi shine mu isu da bijirar da shashin abin da ya fi alaƙa da mawdu'in da nake magana kai, mu ƙyare sauran jawanibu da adaraf na maganar khawariju da dajajila domin faɗinta ya isa, sai dai a yi mata talifi. To za mu ɗau gefen da yake da alaƙa da mawdu'i litasliɗi dawi domin mu ɓalla haske ga ɗaliban gaskiya, masu neman gaskiya da masu bincike ga mafita kubutacciya ga addininsu. Wannan matsala ce sai wanda addininsa ya dame shi, amma wanda san ransa ne dame shi da ɓangarancinsa da nasara kan magauci ba zai gane me kake faɗa ba. Irin su ne aka aiko annabi ya rayu cikinsu shekara 23, bai ƙara musu komai ba sai ɓata. To wannan ya za ka yi da irinsu? Kowane zamani kuma akwai su, in sun kama hanya su wannan hanyar babu ruwansu da kuskure ce ko daidai ce, ita kawai suke so. To ya za ka yi da su? Da haka ni na magana ne kawai da masu binciken gaskiya, masu cigiyar ta irina. Ba ruwana da maja, ba ruwana da 'ya'yanta. Wannan ba za su fahimce mu kuma ba don su muke ba, kuma su ma sun san ba don su muke ba. Ba sa gabanmu, ba mu damu da su ba, kuma ba su isa mu damu da su ba. Kuma na gode Allah, lallai za su ga abin duk da nake kai na ƙadamin gaskata aƙidata da rashin tsoron wani ɗari'i a kan da'awata, za su ga zai ƙaru yanzu. Babban dalili akan wannan shine yaƙinin da na da samu, inda ta kai ga farautar rawukan wannan ya nuna an tabbata ba yadda za a iya yi da mu muddin muna rayu. Mai hujja baya sha'awar ranka, mai abin faɗa baya faɗa, balle tunanin neman rai. Farautar rawukan mai ta tabbata min gazawar abokan bugawanmu. Wannan kuma shi ya ƙara min ƙarfin imani na daɗa raina su, suka wulaƙanta suka ƙasƙanta idona, ta yadda ba na ganin su sun kai dabbobi a layi. Allah muna kai maka ƙarar su, ka farauce su, ka farauce su da tarukan nan naka na ƙudura masu dan tsananin danƙa, ka farauce su da tarukan ƙudurarka masu tsananin danƙa, la kakka sassauta musu. Wa ilaikum dhikraha fi ma yali. Ga bayanin waɗannan ɓangarori da suke da alaƙa da mawdu'in mu a cikin hadisai a abin da zai zo nan gaba.
A hamishi na cewa inna min ahammi ma yajibu munaqashatuhu fi hadha sadad, daga muhimmin abin da ya wajaba mu tattauna, muna magana akan huwaisiriya da dajajila, jam'u aw alal aqalli tarjihu bayna at-tadarubati allati waradat fi ahadith ad-dajjal. Muhimmin maudu'in da yake buƙatar tattaunawa shine a game tsakanin riwayoyin da suka yi karo da juna a mas'alar dujal, haula ta'ayinihi, shi waye ma dujal din, akwai tadarubat, wa wasfihi, mecece sifar da za a gane dujal da ita, shi ma akwai tadarubat, wa makanihi, a ina dujal yake, shin yanzu yana nan ko za a yi shi ne nan gaba a halicce shi, idan yanzu yana nan yana ina, shi ma akwai karo a riwayoyi. Wa waqti wa kayfiyati zuhurihi, da lokacin da irin yadda yanayin da zai bayyana, shi ma da tadarubat wa gairi zalik, da wasu waɗannan riwayoyin suna buƙatar lallai lamlama, suna buƙatar haɗa tsakaninsu, aiwa wato gezarsu tufka. Fa fiha min al-ikhtilafat ma yahtaju jam'u wa tawdi'u ila tatwil, domin a cikin hadisin dujjal waɗannan riwayoyin akwai saɓane-saɓanen da dole sai an yi aiki babba a kai. To ina faɗar wannan ne don ishara ga masu sauraro ga abin da zan magana a kansa, wato tsamowa zan yi daga cikin waɗancan kunzumi wanda a iya samun wata riwaya ta saba da wata, amma dai kafin mu zo ga haɗe su yanzu zan tsamo abin da isharori da ƙara'inu suke ƙarfafa a kan lamarin dujal da mabiyansa. Allah kai mana maganinsu. Alwajhul awwalu, fuska ta farko a cikin hadisan da suka gabata, wadda za mu fahimce ta daga darussan da za su fito mana da abin da muke son nunawa. Al-ihanatu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan can sun ƙunshi wani muhimmin darasi wanda yake hada tsakanin salafiyya da dajjaliya. Wacce fuska ce? Shine wulaƙanta alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, sun haɗu a wannan ga ta kuma shine jara'atu hadha as-sabi wa huwa duna sinnil bulughi ala tawjih al-anati nahwa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Zamu ga abin da hadisin yake ga mana cikin Muslim. Shi wannan yaro da kankanin yaro ne ma wasan ƙasa yake, bai ma kai mutum ba, amma ya jarrabe shi da ƙarfin ran iya faɗa wa manzan Allah baƙan magana. Kamar da jiya na danna muku wanda yake faɗa cewa annabi da yana shan giya, kuma ya sha ya bugu ya yi tambili, kuma ya tafi ya faɗi bula irin yadda 'yan marisa da wanda yara suke bi suna yi marisa ya sa kansu. Cewa annabi ya yi rayuwa irin wannan, har ta kai ga tambili tambili dabbobi so suna cizansa. To, banda a cikin salafiya ba ka iya jin wannan ƙazanta, ba ma faɗatta ba, jinta ba don dole ba, ba za mu iya ba. Inda jawabi ala su'ali allazi qaddamahu nahwahu, mun jirin amsar da wannan yaro ya ba manzon Allah. Ashe kun ga tun ajiya haka suke, yaran su da manya, har kaifin harshen nan nasu kan kowa. Wannan rezar da aka sa a harshen su da take iya tsaga fatar kowa duk mai mutunci, haka suke tun a zamanin manzon, kuma har ƙananan yaran su. Kuma ku kula komai ladabin mutum yana shiga cikin su sai ku ga canja. Li haqqi anna ba'd as-sabati aradu qatlahu laula haylulati an-nabi sallallahu alaihi wasallam duna dhalik. Sai da ta kai ga wasu daga sahabbai suka nufi su kashe yaron nan saboda fitsarar da yawan Allah ta yi muni, in banda annabi da ya hana ya ce ku ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa nafsu ma hadatha fi qissati az-za'im al-awwal li hadhihi at-ta'ifa. Ko kuma za ku ga wannan abu da ya faru cikin za'imin dajajila shi ne ya faru cikin za'imin huwaisiriya harqus. Abinda wannan yayi wa annabi shi wancan yayi masa. Wa nafsu ma yahdusu wa takarraru ala mamarri Al'usur min atba'ir rajulain. Kuma mun kula za mu ga mabiyan waɗannan batattu biyu irin abin da suke maimaita kenan har kullum. Duk sadda gaji an gaggabo wata magana ta hana ka bacci game da manzo Allah, ka ji su ne. Kuma su dinga wai mamakin ma, to dan me za a ga munin ta ma? Ta yadda kamar gyatuman manzo Allah bata wuce ba su kai ta wuce su kabbara. Ka duba wani asharari da aka sa mutumin Gusau yana cewa hadisi ya tabbata tsohin annabi ɗan wuta ne. Duk wani make-make da Suyuɗi yayi ya fafar ma Suyuɗi saboda ya ce ba ɗan wuta ba ne. Kuma in ya faɗa ya faɗa su yi kabbara, ya ce sun tabbata ‘yan wuta ne, Allahu akbar, muna tashi su. Suyuɗi da ce ba ‘yan wuta ba ne, make-maken banza yake, Allahu akbar. Alhafizu Daru Qutni ya tabbatar da ‘yan wuta ne, Allahu akbar. Koko Asqalani ne ya tabbatar da hadisan da Daru Qutni ya kore a cikin Muslim, Allahu akbar. Ce da su wai ha ammarin taktuluhul fi'atul baghiya. Ka gani zaka san ƙarya suke, ba dan an ruwaito ba suke faɗa, wallahi dan an taɓa mutuncin annabi ne. Taɓa mutuncin Muawiya ka ga yadda za ku yi. Ba Buhari ba, ba Muslim ba, in Jibrilu ne zai bayyana ya faɗa, za su ce da Buhari, za su ce da Jibrilu alaihi salamu ƙarya kake. Kaga zancen maganar wai an ruwaito, ce musu an ruwaito. Akwai 12 cikinsu ba za su shiga aljanna ba har sai idan raƙumi ya shiga kafar allura. Za ka ji sun ce a'udhu billah, wannan ɗan shi'a ne, kuma yana Muslim, hadisin yana Muslim. Ce musu yana nan a cikin Muslim, Abu Sufiyana magaucin Allah ne a yana kafiri da bayan shigowarsa musulunci, in ji manzon Allah. Za ka ji me za su ce kan hadisin, za su karyata shi. Kenan ba dan arwaito ba ne, dan magana ta musu daɗi ne, dan magana ana yin ta ne kan Sayyidina Abdullahi baban Annabi, shi yasa suka ji daɗin ta suke iya ce Muslim ne rawaito, ya muka iya ce musu ya rawaito Abu Sufyan da magaucin Allah ne. Za ka ji sun ce a ai ladabi. Muslim ne rawaito tsohuwar manzo Allah yar wuta ce, kafira ce. Ce musu Muslim ne ya rawaito Abu Sufyan da magaucin Allah ne, za su ce a ai ladabi. Ka ji fa Abu Sufyan za a yi wa annabi ladabi, a babarsa ba ladabi, a babansa ba ladabi, a babbansa ba ladabi, sai a magaucinsa. Shine idan baka yi ladabi ba ka cika makin sahabbai. Wa ya qaumin jafau nabiyyan bi ardin alifatu dhibabuha wa ziba'u. Ku dinga jafa'i ga annabi wanda dammai da bareyi da namun jeji suke ladabi gare shi, ku kuma a jarrabe ku da keta shi. Ba su tsinta ƙas ba. Wa'addata malatul hadabil fira waja'at ka annaha warqa'u. Akan mi hina ja'at gadba taqulu abi misli min amadin yuqalu al-hija'u. Kaji kakarsu ta asali, hammalatul hadabi. Fatawallat wa lam tarahu wa min aina tara shamsa muqlatun amya'u. Dan haka karatun a fili yake. Suna da kakanninsu har alqur'ani a hadisai a gaban annabi. Mu ma muna da namu kakannin, su ne su sayyidina Ammar, su sayyidina Abu Dharr, su imamul a'immati Sayyidina Ali bin Abi Talib, su sayyidina Abu Talib, su sayyidina Abdullah. Su ne waɗanda duk inda aka taɓa su sai mu ji an taɓa annabi. Da ka taɓa sayyidina Abdullahi sai mu ji ka zagi sahabbai, sai mu ji maƙiyin sahabbai, sai mu ga ɗan shi a gangariya. Ana taɓa Nana Amina sai mu ga cikakken nan wuta, sai mu ga tataccen mara mutunci, maƙiyin annabi da sahabbai. Sahabbai masu martaba biyu masu ƙarfin doki, sahabban annabi, mahaifan annabi, irin su sayyidina Abu Talib.
Sahabbansa kuma mahaifansa. Mu su muke ji a darajar farko, an taba annabi. Duk wani ɗan da za a taba ba waɗannan ba, a daraja ta biyu yake zuwa. Daga wato shi'ar bawa biyu ce, akwai shi'a a shi'anci, akwai shi'a kuma a salafiya. Ƙwarai kuwa, don wallahi sahabban da 'yan shi'a suke taɓawa ba su kai girman sahabban da 'yan salafiya suke taɓawa ba. Don su sahabbai masu kaifi ɗaya suke taɓawa, su ko masu kaifi biyu ne. Haƙƙi biyu ne da su akan dukkan musulmi. Sahabban da suka haifi annabi, suka raine shi, suka ba shi gudunmawa, suka dafa mai, aka cika littafai da ruwayoyin ƙarya na zaginsu. Kuma a yau tun da sunna ita ce mai sikelin wuta da aljanna, ta yadda da wannan zagin, shi ba zagin sahabbai ba ne. Zagin kuma ba zagi ba ne, faɗar abin da annabi faɗa kan Abu Sufiyana zagin sahabbai ne. Amma kafirta Abu Ɗalib tabbatar da sunna ne. Ina da gami tsakanin waɗannan abu guda biyu, abu da abu guda biyu. Wannan abu ne da ya ƙara rayuwarsa a dafawa da ƙauna, wannan abu ko ya ƙara rayuwarsa a cutarwa da karyawa. Ya shigo cikin addinin ya karkashe 'ya'yan mai addinin da shi da haularsa a kan su mulkin duniya. Amma abu ɗin nan mai kashe wannan, mai cutar wannan, shine babban mutum, taɓa shi taɓa sahabbai. Abu ɗin nan mai dafa wannan, mai ƙaunan nan, mai mara baya, shine wulaƙantacce wanda taɓa shi raya sunna ne. Wallahi an jirkita sikelin musulunci, wallahi an juya shi sama a ƙasa. Kuma wallahi duk wanda ya je da wannan sikelin haka sai ya ga annabi bai bai. Allah, duk tidin rawaninsa, duk yawan mabiyansa, duk cika bakinsa, duk kwarjininsa, aka je lahira la a tafki sai an kore shi, ba zai sha ba. Allah, Allah, mun gode maka bisa wannan sutura da kai mana, ka tsare mu min mabtalaitahum bihi. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi afana min mabtalahum bihi wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Amin. Falahum fi kulli yawmin mawdu'un jadidun yasiruna bihi yusirunahu la amir ayyahu ghayra hadhihi ar-risala khabisa. Ku kula da salafiya na yau, magadan khawariju na jiya, masu sharan fagen da jajila masu zuwa. Kullum sai kun ji sabon maudu'i da za su motso shi, babu komai a cikinsa illa tozarta manzon Allah. Kullum kwaji sabuwar magana, ai an gano kaza a hadis, ya zo a cikin Sunan Abu Dawud. A Sunan Abi Dawud ya ce, dan jiya muka karanta, ɗayansu yana faɗa da izgilanci cewa Sayyidina Ali ya yi aika-aika, ya yi kwaɓa, ɗan giya ne. Amma kuma wai saboda iya zillewa an yafe mai. Ah, to ka ce kafin a haramta ya aga me kawo maganar yafiya? Ta inda za ku san su kan sun san magana ba kyau, har suna karo. Ka ce kan a haramta ya sha, kuma kana ce an yafi mai. Ah, to yaushe ta zama zunubi ba a hana ta ba? To me aka yafe? Babun aka yafe? Ina zunubin da za a yafe? Su kansu sun san cin mutunci ne, da aka ke nemo ta kalma da zai dan ɓoya ya saka yi kansa. Ya sha giya, ɗan giya ne shi, ya shi sallah yana tambele, amma an yafe. To ƙarshen hikayar ya karo da farkonta. Allah ya tsari Sayyidi Ali, bai taɓa ɗanɗana ta ba balle ya kurɓa. Shi raino ne na manzon Allah, wanda kuma ya karɓi rainon cikakkiyar karɓa, bai rage komai ba. Inda da annabi ya cire kafa nan yake ajiye, sai da ya kai matsayin da annabi yake cewa da ni da kai tagwaye ne. Sai da kai matsayin da manzo Allah yake ce masa ni kai ne, kai ni ne. Ya kai matsayin da annabi ce daga kai Daga ni aka fidda kai, daga kai aka fidda ni. To shine abin da dama Abu Tayyib ya faɗa, mai faɗar maganar nan fa annabi yake son ya gayawa. Tunda dai an san shi ya raina sai Ali a hannunsa ya girma, bayan da zai koyi shan giya in bai ga annabi ne ba. To ya ce zancen fa kenan, sai ku gata. To saka kullum maudu'in su za su motso shi ne na me? Na taɓa alfarman manzan Allah. Maraba maraba. Duk wani abu da zai me ya rage ƙimar manzan Allah, shi suke me lalubuwa, suke tonowa. To sun yi kama da Zulkhuwaisira ko basi ba? Sun yi kama da Dujal ko basi ba? Safu dan Sayyad, wanda ta kai ga yi wa manzo Allah wannan mugunyar magana ta rashin kunya da ta kai ga Sayyidina Umaru zai kashe shi. To duk haka za ku gani tarihin nasu ya haɗi, sifar ta haɗi a riwayoyi. Da haka nake cewa ɗauko Buharin man a gani waye zai ci duka. Ni dai na san duk wannan abubuwan da muke kai walillahi alhamdu, ka ɗauko Buhari kaga babin da yake za ka neman albarkan masu yin su ake. A taro a zikiri, a ɗaiɗaita shi, a yaɗa shi, a ɗora al'umma a kansa, a bayyana shi a yi a bayyane, ko a ɓoye shi a yi a ɓoye, ko a yi a kaɗaice, ko a yi a jama'a, ko a yi ƙuryar ɗaki, ko a yi a masallaci. Haka ne? A ƙaunaci bayan Allah salihai, a bi su, a nemi albarkarsu, a ɗaiɗaita ambatansu don jama'a su koyi da su, ai kira zuwa ga ɗabi'unsu, a yaɗa bayanin halayensu, a yi faɗa da magautansu, a so masoyansu. To waɗannan sifofi ne in ka koma cikin Bukhari da Muslim ba ɗaya da zai kama da ta khawariju ko ta dajajila, amma ɗauko na wasu sifofin. Shi yasa nake cewa mu mun gode Allah. Da haka ya jama'a, la tahmilu tayyaha illa an-naila min miqdari hadha an-nabi. Ba wani abu a ƙarƙashin mawdu'an nan da suke tsakulowa, su tsakulo yau wancan gobe wancan, illa ƙoƙarin rage alfarman manzon Allah. Fa kana hadha wajhu shabahin yamtazu bi sifatin khassa hadha at-tayyaru salafi. Da haka jama'a, wannan sifar, ma'ana sifar taɓa alfarman manzon Allah da rage ƙimarsa idan al'umma ko ma rasar da ita. Na dinga irin wannan kalmomi kan manzon Allah zai zama wata ran bai da kima idan ku. Haka ne? A ce yana shan giya, yana mayi, yana faɗuwa bola, yana wancan, yana za a wayi gari ba shi da wata kima a idan kowa. To me kimar da farko ma ruwaitar hadisan? Yasa na gaya muku akwai barna da Mu'awiyawa suka yi da maganar cewa tilka ummatun qad khalat ba zai yiwu ba. Ya za a yi da waɗannan riwayoyin da suka hana musulunci ya miƙe sambal? Har gobe ana tadda su, ana zaton annabi ne ya faɗa. Bayan ƙarya ce da maƙaryata suka kuta a ba su a fadarsu ta azzalimai bugatu du'atu ilan nar. Duk wanda ya motso don ya bayani ai kansa, a ce a bari, a bari, a bari, shi kuma manzon Allah yana salwanta. An halatta mutuncinsa, an halatta mutuncin ‘ya'yansa da jininsu, da aiki a gabanmu. Me ribar waɗannan riwayoyin a littafan musulunci? Inda ita ga ta nan shine wannan halakar da al'ummar da rushe kirin manzon Allah. Bai dace a tashi a yaƙi waɗannan riwayoyi ba? Me amfaninsu? Ba sa koya komai sai wannan saƙon. Yanzu ku duba hadisin dawowar Usama da ake sa a cikin sananu, cewa ya fita zigidir don murnar baƙo ya zo gunsa. Waɗannan riwayoyi, ina tambayar salafiya su faɗa min me fa'idar da take cikinsu. A to sai dan koya mana ake in kayi baƙo mai girma ka fito zigidir, tunda ya ce a koyi da shi. In ba wannan darasin ba ne, to me darasin da yake ciki? Da farko a sauke shi annabin ya zama a cikin ƙasƙantattun ma mara ƙima. Na biyu kuma a koya ɗabi'un banza a cikin al'umma.
Ku ga ta yadda annabi zai koyar da wannan. Yana cewa bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaqi, a ruwaito waɗannan maganganu daga gare shi, ba ya aikata ba, a ruwaito su a bakinsa. Kun gane karatun? Ba magana kashe sai na Husaini ce kawai rigima ta da mutan shan ba. Duk irin hadisan nan da wallahi in na yi talifi gudun da nake garin fito da illolin cuta ta kama mutane. Al'amura ne zube, laqad halabtu ad-dahr shadare wa qad jarar alai jami'u asnafis sadi, waɗanda dole a yaƙi mutanen nan. Da haka annabi ya talla kansu ya terere, ya ce a guje su, makira ne zuwa ga wuta, wanda duk ya amsa musu sai sun afka shi. Ai ba a kashe sayyidina Hussein ba ne kawai. Waɗannan hadisan duk suna cikin da'awatu ila nar ɗin da suka yi. Suna cikin sinfin da'awatu ila nar da suka yi. Suna nan suna ta kifar da mutane, wasu na kararrewa yatsu, wasu ƙwauri ya karye, wani mutum ma gaba ɗaya ya tuntsire ya mutu, ma'ana ya rasa imani ya kafirta. Ruwayoyi na nan na nan iri-iri. Ba wai magana iyayen manzon Allah bace kawai, abubuwan da aka kirkira a fadar Muawiya yawan su ya isa. Duk ka bi su, ka bi su, ka bi su, sai sun koma ga waɗancan da annabi ya ce a guda bugat ne, du'at ne ilan nar. Amma Allah ya ara mana numfashi, kamar da nake shan faɗa, in ba su ban guba ba, na samu sarari zan fito da al'amuran da su ma masu harin ba da gubar za su amfana da su, ko da ba yawa kaɗan. Wannan ba ina tsoron kar abin guba ba ne, ni ban hana ba. Ban hana ba, ba kuma na roƙon ba na rarrashi kar aban aban. Ah, to wannan in ba aban shi ne wanda yake magana na ce kana da garantin ba aban ɗin ba ma? Kana da garanti? Wake da garantin ba aban ba? Shi ɗan uwana an san an bashi? Na'urar da ta gano bata ce watan ta guda ba a jikinsa. Haka na'urar ta ce, ko result ɗin yana nan a rubuce. Watan ta guda a jikinsa. Amin. Saboda haka ya jama'a, wa kana hadha min wajhi shabahin yamtazu bi sifatin khassa hadha at-tayyar as-salafi min ghairihi fi kaffati dawa'if al-muntasibati ila din al-islam. Wannan fuskar ta farko, rashin ganin girman manzon Allah da kirkirar duk wani abu da zai sauke kimar manzon Allah da Musa duk wani abu da zai daga darajar manzon Allah, a ce da'ifi ne, a ce maudu'i ne, a ce ƙarya ne, sifa ce da an san su waye masu ita. Wannan ya jawo musu hatta walau kundin nan na salatin ma'aiki da ba komai cikin Allahumma salli ala, da su ji shi gwanda su ji kalangu. In ka ce da la'ilal khairati kamar su kashe ka, sai dai zagi za ka yi, saboda me babu komai cikin sa illa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Su kuma me suke so? Duk abin da za a yi sayyidina Muhammadin yayi ƙasa. Me dalilin kinsu da alburda? Me a cikin alburda? Ta faɗi maƙamatu na annabi, inda za a karanta alburda za a ga annabi da tudu, suka rusa ta don su ruso shi. Me dalilin kinsu ga hamziya? Me dalilin tsanarsu ga ishiriniya? Me a cikinta? Bayani ne na girma da mutunci da ɗaukaka alƙadari, wanda duk ya saurara zai ƙara ganin girman wanda ake faɗa. Su kuma so suke a rage ganin girman. Shi yasa littafansu suka ƙunshi akasin abin da yake cikin waɗancan. Kuma ina tabbata muku da za su samu yadda suke so sai sun wallafa waƙe-waƙen da za su kishiyanci waɗancan. Da haka jama'a za mu tsaya a wannan sifar a fuska ta farko da muke cirowa daga hadisan da suka gabata. Za mu ci gaba da ciro waɗannan fuskoki 2, 3, 4, 5, iya waɗanda suke da alaƙa da sifar salafiya kaɗai, domin magana dujal faɗinta ya isa. In muka ce za mu ciro hadisan da suke magana kan dujal da darussan da suke cikinsu, za mu yi littafi guda ne.
Ta haka na ce to za mu taƙaita fuskokin kawai iya waɗanda suke da alaƙa da maudu'inmu, sifofin 'yan salafiya. Kuma alhamdulillah na yi imanin ko ba ilimi, duk mai hankali ya tabbata gaskiya nake faɗa. Ba ƙage ba ƙarya, abu ne da ni ban taɓa furta, ban taɓa sa wani ya furta ba, a bakin suke furta da ayyukansu, kowa kuma shaida ne. Duk kuma sifofin da zan kawo nan gaba ba ɗaya da ba za ku zama shaidu kan iyaka ne, kuma ga ta hadisin nan ƙarara, kuma sifar su ce. To da haka karatun da ya ƙarshe shine ɗan salafiya ba shi da bakin aibata wata ƙungiya da sunan taɓata, ba shi da shi, sai dai idan yana tare da wanda bai san haƙiƙarsa ba. Amma ga wanda ya san me haƙiƙar sifofin salafiya a cikin ahadisu, to ɗan salafiya ya yi kaɗan ya tsaya gaban kai aibata wata ƙungiya, don babu ɓataccen ƙungiya irin tasa da nususu na annabi ƙwarai. Kuma ga sanan za mu ta kawowa, sai mun gama wannan sannan mu koma kuma cikin ma'ajil, domin mu daddaki gaɓuɓɓan, mu koma ababil mu daddoke gaɓuɓɓan ma'ajil. Kuma wannan ina gaya muku ko na biyu ya fito to sai dai in haƙura kawai in taƙaita. Amma shi ma ababil ɗin nan kamata ya zama mujalladi 3 kamar muƙaddima. Wallahi al'azim abin da ya kamata ke ne zama mujalladi 3. Kuma duk mawdu'an za ku dinga gani babu wani ishabi, ba jan zance dan wai a ja a zawaita littafi. Za a ga takaicewa nake, ina lanye, ina tsakura nake, ba ina dakatan nususun da suke gabana ba ne. An fahimci wannan? Ba wai ina son littafi na zama mujalladai, dole ce ta kawo, kuma a hakan na takaita. Saboda haka ni ma ba na ganin laifin ko salafiyar cikin gida ko ta wajen sun tunanin kashe ni, ina ganin sun yi daidai. To ai ba su da wata mafita daga ni sai dai mutuwata. Ina maimaita musu wannan. Biro ba zai ƙwace su ba, ba su ko rubutu, bata mace bata haifi ɗan da zai ƙwace su daga wannan. Domin mu ba san rai muke rubuta ba, hujja ce ga ta ga littafi. Kuma mai ban sha'awar shine ni Allah bai jarrabe ni da tsoron wannan abin da ake cewa mutuwa ba. Saka nake tafe kai na tsaye, in an ara min numfashi zan ci gaba da rubutu. In an takaita numfashi na ma na yi nasara da na gagara ai magani na, na gagara ai raddin maganganu na, na gagara a maimun da nassi na da nassi, sai dai nassi da guba. To haka ni a guna sannan ma ka faɗa a daga. In ka haifi ɗa, ci gaba da ja da ni, ka kai ni kar da irin hanyar da na cicciɓa ka sama. Daga mu ba ma cikin ragwagen mayaƙan da ake suke fitowa daga don su koma gidajensu. Muna fatan kan mu gaza alal aƙalla adiyatu da Allah yake dawaki ne, dabbobi ne Allah yake musu kirari da suna ta da ƙura su shiga ciki ba don su fito ba. To in akwai dabbar da in ƙurar yaƙi ta murtuki ba ta sha'awar fita, kuma Allah yana mata kirari, ya ƙura ta kara annabi daga ta murtuke kai sha'awar fita. Don ba ma cikin wannan. A gaya wa duk ɗan da yake saurara ta, a kai wannan saƙon ko'ina, kowa ya ji shi. Wannan dagar iya abin da aka rubuta mana a wannan rayuwar, to a kanta za a tafi. Magani na ɗaya ne, nassi na kawo nassi. Kawo nassi kuma a shirye nake in karɓe shi. Amma ka nassi ka kawo naushi, ai ba kai magani na ba. Kunyata kanka kai kuma karya kanka kai. Kuma da ata za ta ci gaba da karɓuwa ko mutane sun ki ko sun so, domin da'awa ce da ta ginu kan hujja. Ga sha'uju shabayin nan da na kawo, su suka jawo. Ina zaune lafiya suka ce dan shi'a ne kai, dan shi'a. Na ce to mu aji, na ji dan shi'a ne ni. Ku da kuke yan salafiya abin kirki ne ku, ga bayanin ku.
Sai kuma ka dawo da ka ce min ni dan shi'a ne, kai ma ka ce ga bayaninka. Dangwali tawada, safa sula, kawo riwayoyin, tace, fidda aujuhu sabahi din, yi min tumbur yadda ne maka da nassi ta hanyar da nai. Saboda haka Allah mun gode maka. Wa yadi tushiru ila dalil wa mujati tabdi wa ala lisani yunsharu. Ma mata nan maqatil maza'imu dunahu fa ana bi zaka za'ami la astabshiru dani an alqa bi khuzni billati hiya ahsanul aqwali ma tuzkaru. Man mublighun qaumi wa ikhwata mazhabi anna tasalluda talhatun la tuzmiru kalla wala kalla wala aqwalu man narda bihim nasun ala albaqina hatta tusaru. Inna ad-dalil al-mustaqima huwa alladhi fil ayi wal athari sahha al-makhbaru وأتى بإسناد صحيح قادر والأثبات مرفوعا وبر المخبر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
قال الإله أو الرسول محمد سوى ما إذا اعتقدا فذلك أجدر. أما الذي يرمي بسام خاليا أما وما قال فزهم أبتروا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وإذا سألت عن الدليل تساجلت أصواتهم بالفخر، نحن الأكثر، نحن الأكابر، نحن أفضل زمرة، نحن الكبار وأنت منا أصغر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نحن الضحى والتين والزيتون، بل نحن الليالي العشر، نحن الكوثر، نحن الأولى، ما ثم شيء مثلنا، فقنا العوالم ما هوانا ما حشروا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Zuwa ƙarshe, wanda waɗannan ko da raina ko ba raina, wannan su ne fitilata da ita nake haska duhun kowane munafiki. Idan salafiya ta haifi ‘ya'ya na halal, su ɗauko cocilan su ma da irin batiri da gulab ɗin da nake haska su, su haska ne. Haka su ma salafiya Ƙadiriya da ire-irensu, idan sun haifi su ma su ɗauko cocilan su sa batiri da gulab irin wannan da nake haska su, su haska ne. Amma na gaya musu, na cikinsu da na wajensu, sun haɗu ko sun rabu, sun yi daga ko sun yi maja, ina shaida musu cewa ba abin da zai bice da awata sai abin da ya kyasta ta, shine nasu da dalili. Kuma akan wannan ba gudu ba ja da baya ba ɗar ba tsoron wani wanda duk muddin daga nudufa aka yi shi ko shine wa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To ina mai karanta baitukan yake?
Mutanen ne da suka yi sauka jiya suka yi sati
To, masha Allah, ina ga certificate na takarimi daga makarantar Nuru al-Islam Gaya, Local Government, Kano State. Sun girmama ni da wannan certificate. Ina jami'in nasu yake? To, mala Awal ne ka a madadinsu. To, gashi sai a shigar a tarihi, sai a kai a labirari a aji. Ina wancan mai karanta bai tuka ne naki? To. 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 Jama'a, kafin ina mai baitukan ne ana ta ina yake ina kafin Malam Hafiz ya karanta mana baituka ne. To amma na ci nake marasa'i ne kuka yi. To, wannan kalandar ta makarantar ce? To, masha Allah, Allah ya ɗayyaba.
Suna jaddada mubaya'ar su ga shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna.
Masha Allah. Masha Allah, Allah ta'ala ya yi mata albarka, ya albarka a mubayar mu, kuma ya mana jan gora a tafiyar, ya mana maganin makirai, ya isan mana sharrin ashararai.
Malam Hassan Hassan Dolo ya ce gaisuwa, kuma ina jaddada baya.
To.
Kuma ina maka addu'a.
To, Allah ta'ala ya ƙara Malam Hassan lafiya. Malam Hassan Nafisatu ko? A ce na ji saƙon gaisuwarsa kuma ina amsa, ina fatan alkhairi. Na'am.
Sunana Muhammad Amin.
Na'am.
Ni ne shekara wajen 18 ta wuce.
Na'am.
Kun taso daga Mina.
Haka.
A Birnin Gwari 'yan Road Safety suka kare.
To.
Ni na fito daga gida.
Na'am.
Sai na ga abokan aiki na sun kare.
Allah sarki.
Ni dan zango ne sai shauƙi.
Na'am. Allah sarki.
Uwana shekara 18 ta wuce.
Allahu akbar.
Wannan 'yan kwana ne ga Malam Abdul Jabbar.
Allahu akbar.
Da rawani ƙato akan Brown.
Allahu akbar. Masha Allah.
Sai wajen team leader. Matthew Anemo.
To.
Na ce masa wannan ayarin mission ne.
Na'am.
Islamic missionaries.
Allahu akbar.
Ba a tare su.
Allahu akbar.
Saboda haka kanka ga wani laifi. Za ka tare su.
Allah sarki, sai kai mai magana ya sake mu.
Sai ya sake ku.
Allahu akbar. Shi wannan Road safety ne ko? Eh, dan uwa ne Road safety mai suna Muhammad Al-Amin Zango yake ba da labarin shekara 18 suna aiki a hanyar Birnin Gwari. Mun dawo daga harkar mu ta da'awa daga Mina, muka samu matsala da Road safety, aka tsare mu. Shi kuma ya zo tara ana ta titikwati, shi ne ke tuna min har da rawanin da yake kaina da kalar rigar da ya je wa shugabansu magana, take sa aka sake mu muka wuce. Ya ce tun ranar sai yau kuma samun ido da ni shekara 18. To Allah mun gode maka. Kuma duk inda aka gan mu dai haka za a duk wanda ya haɗu da mu a wannan ne. Yanzu gashi na magana shekara 18 a dawa mun haɗu da shi, shi yana nasa aiki, mu ma mun dawo daga namu. Alhamdulillah, duk wannan kyakkyawa albishara ce. To ko wannan ai ta sa zuciya ta dake a Allah, ta dake a Allah. Alhamdulillah, mun gode Allah. Rayuwar gaba ɗayan mu alhamdulillah gwargwadon iko a haka muka tafi da ita. Da haka kullum mu muna shauƙin mu haɗu da Allah dan mun san baƙinsa ne da yake ganin girman su. Ba baƙi ba ne da suke tsoron gamo da Allah, baƙi ne da suke sha'awar gamo da shi su tadda karamci. Allah mun gode ma Malam Muhammad Al-Habib, Allah ya ƙara ɗaukakar makami, ya tsare ka a cikin aikinka saboda ma'aiki.
Ba da wannan ma yau kwana 8 kenan.
Eh.
Na kare a wannan.
Ya salam, ya salam. To Allah mayar kafara, Allah ya baka lafiya. Rabban nasi mudhibal basi ishfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'a la yughadir saqman rahmatuka ya arhamar rahim. Muna addu'a ga Mukhtar dan wajen Sheikh Sa'idu Alti Khalifa na ɗariƙar Tijjani na garin Funtuwa, wanda Allah ya masa rasuwa ina jin yau. Matashi ne mai ƙaunar Annabi, ko hatamar da muka yi da shi aka yi. Ɗan wajen Khalifa Sheikh Sa'idu Altini, hatama da na ta bana da shi aka yi.
To kuma ɗazu aka gaya min rasuwarsa. Allah muna roƙonka, muna kamun ƙafa da manzon Allah. Ya Allah ka ji kan Muktar, kai masa gafara, ka kai rahama ga kabarinsa, ka sanya kushewarsa ta zama dausayi daga dausayin gidan aljanna, saboda gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, lalle kotu ranar Alhamis ne. Eh, zaman wannan ba kotu ba ne, jihadi ne. A zahiri tunda kotu za a kotu ne, amma mu a gunmu jihadi sunansa. A gunmu wannan, eh, Laraba. Eh, haka ne, Laraba a jere muke da shi ma. Laraba dan kai su san giwa take na raƙumi, raƙumin ma babba ne. Laraba muna da wannan daga wanda ina ta maimaita mana, dagan nan ta kare mutuncin sarkin yaƙi ne, ba kare Gambiyawi ba ne. Dan ba Gambiyawi aka kafirta ba, ba baban Gambiya aka kafirta ba. Wannan daga ce ta kare alfarman sarkin yaƙi shi Usman ɗan shi aka kafirta, shi aka yi wa sharri. Gambiyawi kare shi yayi, aka juyo kansa da ƙarfi na me yasa yi wannan kariya. To kun ga dukkan kunan ƴaƴan sarkin yaƙi shi Usman da yawa jaba ku nuna masa halacci cewa kuma kuna nan akan shi ba kafiri ba ne, kuna fada da mai kafirta shi, ba mushriki ba ne, kuna fada da mai mushrikantar da shi, kuma kuna dafa ɗan uwanku da ya fidda takobin kare shi. Sannan washe gari wannan jihadi ne babba bayyana a wannan babban jihadi. Mu kun sani, na rantse da sarkin mulkin da ba wani sai shi, ta Alhamis a wace kotu ce? A Audu Bakon ce ita ma? To a cikin Audu Bakon ne ta Alhamis. Audu Bako? To in an shiga an san gun? A'a, ta Alhamis da za a fara ake magana. Kana ce an jajje ita ma? Eh? Eh, number 4, court number 4, Audu Bako Secretariat, a nan ne za a yi. Yin wannan, sanin kanku ne, sanin kanku ne, ba magana muke mu kan gida a majarradin ƙasa da ginin da yake cikinta. Magana muke kan yanayin da muka tsinci kanmu na barazana mai haɗari da ta daka ko aƙidarmu da addininmu. Addininmu da rayuwarmu suna fuskantar barazana mai haɗarin gaske, wadda zuwa wannan gon ita ce hanya ta ƙa'ida ta lislama wadda za a iya gicciya doka ta aikinta ta shiga tsakaninmu da ƙarfafan da suka fi ƙarfinmu, suka buwaya, suka buwaya, suka gira, suke kallon da ranmu da ran kiyashi ɗaya ne, da haƙƙinmu da haƙƙin tsimma a bola ɗaya ne. To don haka wannan daga ce muhimmiya, maimakon mu bar wutar ta yi ruruwar da za ta kai ga rawuka su tafi, don hanyar da aka kamo kenan. Su ba su san hanyar da aka kawo ba kenan, suna ganin sauƙin abin, hadafin da yake ransu tafifi shi ne gabansu, amma sun kallon da suke mana arhar mu ta yawa a gunsu, ba su san mun wuce wannan gun ba. In aka ci gaba tafiya a haka, wata ranar ita kanta rayuwar da suke ta kulle-kullen danta ba fa tamu bace kawai za ta salwanta, ta yi hatta su suma sun shiga wasan da ba su san irin birin-birin ɗin da take cikinsa ba. Suna raina abin yana girma yana girma, in ya fita daga control ba magana ka bar gari ake ba, wata ilka bar duniyan ma. To amma wannan hanyoyin da muka bi, su ne hanyar maslaha na hankali, na ilimi, na zamani. Muna kuma fata da hukumar shari'a da gwamnati su sa ido kan lamarin nan, fitinan nan da suke raina ta, su da kansu ya kamata su ɗau matakan nan. Mun zauna da wasu manya a manyan garin nan na Kano, ina jin ran Litinin ne wata ta wuce, gobe sati guda, sai suka bijiran min da matsalar yin sulhu tsakanin zumunci.
To, Allah shine Allah. Ba, dalilin ban san ma amsar ni da zan ce ba, ya zama hadarin idaniya ta yake ce na kama gursheki, ina ta kururuwa kuka saboda mi. A da in an magana sulhun nan ni nake wucewa gaba na yi ta. To yau kuma ma'anar sulhun nan shine an kashe ɗan uwana a banza, ya tafi kamar kiyashi. Yanzu maganar sulhu ne akan ran ɗan uwana. To kun ga ina sulhu yana da gurbi yanzu? Akwai wani gurbi na maganar sulhu? Ina da yaƙinin sai dai Allah wasu kashe min shi akai, kashe min shi akai, farautar ransa akai a cikin abin da zai kai bakinsa ba bisa sani ba. To yanzu aka ce bin sulhu, amma a wani gurbin zan aje wannan? Dan ni dai yanzu ba zan kuma iya haɗa ido da wanda nake tuhumarsa da kashe min ɗan uwa. In na ce tuhuma, saboda in bawa zahiri haƙƙinsa. Amma ni a haƙiƙar a baɗinina ba tuhuma nake ba. A zahiri abin da yake na shari'a shine tuhuma, amma a baɗinina ni yaƙini ne da ni. Ina magana ni da yaƙini, ba da tuhuma nake. Harshen tuhuma da harshen zahiri ne nake magana. Yadda Ibn Farid da yake faɗa, laula hijabu shar'i qultu wa inna ma qiyami bi ahkamil mazahiri muskiti. Na sai ya ce yadda Ibn Farid da ya faɗa, na san haƙiƙar yadda take, amma ahkamul mazahiri za su an kawai. Amma don haka ba zan faɗa abin da na san haka yake. To saboda haka ko da dai ahkamul mazahiri sun min linzami in bar abu a tuhuma, amma ahkamul haƙiƙati kuma sun tabbatar min da ba tuhuma ba ce, yaƙini. To ya za a yi sulhu? Ina mahallin magana sulhu? To kukan da na goce da shi sadda na ɗauke shi, kuma ba na ɗauke shi ba, shi ya ɗauke ni a motarsa muka tafi wannan waje da ake cewa High Court. A High Court ɗin nan muka tafi ofishin Alhaji Abdullahi, bisa neman da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya yi cewa a dube shi kar a shari'a a janye. Na tafi da ɗan wannan nawa, na tirsasa shi kan ƙaran nan da ya kai cewa ana min barazanar da tafi ƙarfi na, zan iya rasa raina. Na roƙe shi a bar magana, ya ce to wannan abin da ya sa in na tuna nake gunza kuka. Sadda yake cewa to malam baƙi ne ba zan bari yadda sarki ko kai ka ce na bari zan bari, ba Sarkin Kano ba. Amma abin da ni nake gani, maganar duka na ya zama a batta ita, maganar yi ɗaukan mataki kan rayuwata a bari ai wannan. Na ce sarki zai gaba ai mai alfarma ba muddin an yi shari'an. Yau shekara 6 kenan. Ya girgiza kai ya kasake ce to shi ke kenan aka ban magana. To shine nake cewa da waɗannan manya, na ce Allah saka muku da alkhairi da kuka ma damu da mu, ba muna komai ba. Amma tambaya ta shine yanzu kuna yanzu ga ni ga da ni da mai ashafa ne, nace kuna da garantin zama na gaba kuma wa za a kurar rasa akan ran wa za a yi kuma sulhu tsakanin ni da shi? Da mu uku muke zama, yanzu mun zama mu biyu. Kuma wanda suka farauci dan wannan namu sun sa ana faɗa cewa guban waliyai suka bashi, sun sa ana cewa azzalimi ne yayi gaba, biyu sun tafi saura biyu, sun sa ana faɗar wannan ƙarara. Na girmama mai girma walin Kano saboda na ga magana yadda ta ja shi kamar lantarki. Na ga yadda maganar da ne ta ja shi kamar lantarki. Na ce to a wannan zaman na ce to yanzu kuna da garantin mu biyun nan da muka ragu zama na gaba kuma wane ne a cikin mu zai ragu a kira shi a bashi haƙuri kan ɗan uwansa, tun daga kalmomin da su suke kuma a can bayan nan ganin arhar abin ake, ganin sauƙin abin ake, aka mutsake magana aka wuce ta. Yau gashi abin da ya ta kururuwa Ya shiga rediyo ya yi, na ce ya rubuta takarda har shugaban ƙasa ya kaiwa. Cewa kai ɗan mun ɗauki. Ya yi wa IG, ya yi wa AIG, ya yi wa Commissioner of Police, ya yi wa Human Right ta duniya ta 'yancin ɗan adam. Gani fa a cikin matsala, ku kan ɗauki, ɗan adam ne ni da ya gaza. Yau gashi matsayin da yake ciki. A akwati na dawo da shi. Nace to kuna da garantin yanzu nan gaba ni da wannan ɗan uwan nawa, wa kuma za a kira a kuma ce a taushe shi kan ɗayan kuma? Waye zai bi shi a cikin mu? Tunda dai yanzu ga lafazin da suke guba ce da su ta waliye, sun ba shi sai me? Na ce yanzu uwanmu ma mahaifiya a wannan rintsin ma karuwa suke kiranta. Saboda me? Mu a gun su ƴaƴan shegu ne da kashe mu ibada ne. An tunzura akan kashe mu, ana ganin ana ta faɗa. Na ce suna dan suna ta rubuta, mun kashe ku, mun kashe banza, mun dake ku, mun dake banza, mun yi kaza, mun yi banza. A ƙarya suke da suka yi, me aka yi? Me aka yi? Yanzu me aka yi? Waye ya mana jajan abin nan? Waye mana jajan abin nan? Waye dafa mana? Waye kira mu ya zauna da mu kan wannan magana taran dan wannan namu? Ga rahoto na zo da shi a hannuna. Waye ne mu ya ji bayanin nan? Waye ne mu ya taimaka mana gun binciken me aka yi wa dan wannan namu? In banda ma ni ina da kafiya na tire, ina da ta mai ashafaci, an da yanzu an koma an bar magana tun da ya shuru, muna shuru ta yi shuru, an wuce ta. Tirjiyar fa da nace fa ma yanzu ta zama na har abin yake ta dan motsi, ana dan jinsa, ana jinsa. Kuma na ƙi yadda yanzu na ɗauko lauyoyi na, na sa aka rubuce-rubuce, na kai yanzu ma muna da takarda a gaban AIG. Tun ranar, ina jin yaushe ne aka kai ta, barista, tun ran Laraba muna jiran amsa cewa muna fa neman a bi mana haƙƙin ran bawan Allah nan. Muna fa neman a bi haƙƙin ran bawan Allah nan. Saboda muna da yaƙinin kashe shi aka yi.
Amin.
Mun kuma kai ta, muna kuma jiran AIG, muna kuma fatan adalci, a bincika mana a gane me ya faru, me yayi. Yau da haka, kawai ku ce ba su isa ba, su isa ba, na'am, ce ba su isa ba, su isa ba, amma a ƙasa dai sun isa, don gashi abin da ake ciki. A kashe mana ‘yan ɗan uwa irin Saidi Ali Hawas, ana kuma zagin mu, ana raba wayoyi, ana zagin mu, a zagi uwarmu ita ma da ta shiga kabari, a ce mata karuwa. Ana maganar ba a fi kwana 10 ba, ina nan ina makoki kuma sun tafi gano kai min hari. Maganar mutuwar wannan ta wuce, biki ake magana, da biki da rafke ne ake magana. Wanda wannan ya kamata ya sa mutane tunani, wai wani irin ɗan uwa ne da Hawasu? Komai lalacewarsa, komai tozartarsa, a yi masa kisa irin wannan a lokacin kana da damar da har za ka shelanta, ina da biki a gari kaza, zan tafi biki. Kuma bikin nan na tsokana, na fitina, na tada husuma da ɗan uwansa. Yana nan yana koke-kokensa, kana magana tada wata wutar a wani gu. Kuma hujjarka shine cewa wannan bikin shekara 30 baya da rabanka da shi, a yanzu ka tuna shi, da bakinka kake faɗar wannan. Shekara 30 baya rabanka da wannan bikin, sai a sadda aka kawo ɗan uwanka a akwatu, an ba shi guba ya ci ya mutu, sannan ka tuna kana da bashin biki na shekara 30 a gano. Kuma a daidai lokacin nan bikin nan haɗe yake da fitina ƙazama da ɗan uwan wannan da aka zo da shi akwatu. Har da makamai na in ta yi kyau shi ma ya bi shi, shi ma ya tafi ganan nan a dawo da shi akwatu. A ƙarara ana ganin makaman nan aka dinga zuba su a motoci aka tafi da su gano, wanda za a je shi kuma ɗan uwan nasa shi ma a sassara shi a dawo da shi a akwatu. Ana fa makokin wannan. Ana fa makokin wannan fa. Amma a gun mutane duk wannan babu wani abu. An banni na ta kururuwa. To, ka ga magana cewa sun kashe banza, ni a guna yanzu gaskiya ce.
Yanzu banda wannan sautin nawa da wannan kururuwar da nake magana, mutane sun nuna ta wuce, sun koma bukukuwa, gayyata su make ku fito buki, sun naɗa rauna, sun sha kwalliya, sun tafi bikin. Ba za su ce da shi biki za mu yi ko makokin ɗan uwanka, ya haƙuri mu gama makoki, ka yi biki, ma yi bikin. Bikin da muka haƙura shekara 30, mun yi haƙurin kwana 30 man ko 40 a share makoki na hawa su kafin mu fara biki. Wannan shine haƙiƙar dama abin da sadda suka fara shishigo mana, na ce duk wanda kuka san yana cikin tim ɗin can kakku yadda ya zo inda nake, ko gaya mar nan makoki muke yi, masu biki suna kabar, ya je ya haɗu da su. Nan makoki ake kuma tare da ƙullacin ɗaukan fansa. Ina nan ina yi wa Allah fadanci, kar ya karɓe ni daga duniyan nan sai na ɗauwa sai dai Allah hawa su fansa. Ku yi haƙuri masu karanta takardu, tunda an tafasa da yawa, muna da gaba. Ku yi haƙuri malam Hafizu, muna cikin wani yanayi wanda Allah so yadda za mu ba ku dama ku karanta mana, amma yanzu dai ba za mu fahimce ku ba. Ku yi haƙuri, almi salati ga manzon Allah.
Salati 10 ga annabi. Salati 10 ga annabi.
Ba wa sharu. Amin, ba sharu. Jama'a, a addu'a ta ta musamman ina keɓantar ruhin Malam Bashir Kazauri, dattijo mai ƙaunar ma'aiki, wanda ya ziyarce mu wata Lahadi nan, ya tashi da 'ya'yansa ayari guda. Wallahi ya turo a gaya mun zai zo mun gaisuwa. Ana maganar ranar zuwa, ina zaton ma ko ran Lahadi yake magana, ranar da za a taho, rana aka tashi da jana'izarsa. Ai ya sa an gaya mun ya haɗa kan 'ya'yan zai taho. Wallahi kawai sai aka bugo mun, ina jiran a ce mun ya taso ko ya iso, sai aka ce ya rasu. To sannan ana cikin zafin wannan lamari na Sayyidi Ali Khawas, ba hali na tashi ayari ne cikin garaji, na ce maza maza su je su samu sallah. To sun tarar dai an yi sallar, amma dai sun zama na farko farko wanda suka je suka gaisuwarsa. Malam Muhammad al-Bashir Kazauri, Allah ka ji kan wannan malami, Allah ka masa rahama, ka gafarta masa, ka yafe masa, Allah ka ɗau mana fansa. Kana ganin raunin mu Allah, ba mu da kowa amma muna da kai. Allah muna da kai, Allah muna da kai. Ka nuna wa duniya kai namu ne, ka nuna wa azzalumai kana tare da raunana. Allah sun fi ƙarfinmu amma ka fi ƙarfinsu. Muna haɗa ka da su ya mai ƙarfi, kai mana maganinsu, ka bi mana haƙƙin nan don girman ma'aiki. Irin wannan rashin adalci da rashin tausayi da baƙin zalunci da aka gwada wannan bawan Allah, Allah ka gwada ninkin ninkin ninkinsu a kansu saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallam. Ka ba mu nasara a wannan daga wadda za mu fara ta ranar Alhamis in Allah ya kai mu, ta farko ce. Akwai taran sai di Allah tana nan gaba, za a shige cikinta. Kuma akwai ta haƙƙin kafirta malam da nasabta masa shirka da cewa ya koya mana shirka ita muke yi, wadda wasu suka halatta, to mu mun haramta wannan abin, za kuma bi haƙƙin wannan. Ita ma wannan dagar tana nan. Sannan haƙoƙin abin da malam ya assasa wanda nasa ne, to muna son za mu bi shi ma kadin wannan haƙoƙin na damar gudanar da su ta zama ƙarƙashin doka da oda ga dukkan waɗanda malam ya bari, ba ga wani mutum ɗaya shi kaɗai ba, wanda duk zai sarrafa, zai tasarrufi shi kaɗai, ya kafa nasa shi kaɗai. Amma uban da ya haife ka, ya haife ni, ya haifi wasu mu, ya kafa abu ka zama kai kaɗai da shi, wannan ba ka'idar addini ba ce. Ya saba musulunci, ya saba Qur'ani, ya saba hadisi. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna nasiba. Na'am, mimma qalla minhu aw kasura, sannan nasiban mafruḍa. Haka Allah ya ce, mimma qalla minhu aw kasura ma dama tarakahu alwalidani To lil rijali nasibun wa lil nisa'i nasibun mimma qalla aw kasura nasiban, Allah ce mafruḍa, dole a rarraba shi. To za a bi wannan ka'ida, nasiban mafruḍa mimma qalla minhu aw kasura. Za mu bi wannan doka da wannan ka'ida akan duk abin da alwalidani suka bari, bil akhassi alwalidu mimma tarakahu alwalidu. Nassin alqur'ani ya ce lana fihi nasibun qalla aw kasura, kuma nasiban ne mafruḍa. Da haka wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Falamma asafuna intaqamna minhum, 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 falamma asafuna intaqamna minhum. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. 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 A kula da waɗannan. Bi hurmatil Fatiha. To. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alai Muhammadu, muna ma maraba kuma muna godiya bisa wannan zumunci. Allah ya saka da alkhairi. Yadda ka zo lafiya, Allah ya maida ka lafiya. Ashe baka gari, baka gari ashe. Na'am. To, shehi ne nan? Sa'aduna ne na shehi? To, eh haka ne yana karatu. To, alhamdulillah. Allahu akbar. Aka shigo, to Allah ya ba da lada. Na'am. Eh, yau a nan ne muke jami'ar Rasul. Eh, malam. Na'am. Inda nake gaskiya ne. Eh, Allah sarki, Allah sarki. Allahu akbar. Annu. Amin alaihi Muhammad. Amin alaihi Muhammad. Amin ya rabbi. Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa tub alayhi wa tajawaz anhu afi. Wa qalbi fi jawsal Allah maswana maswa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mutanen Kufa, Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Allah ya ba da lada. Eh, to yayi ai akan ta ake yi. Allah ya kafa, Allah ya albarkata.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين عليكنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Assalamu alaikum jama'a, an saurari karatun Al'ababil na 19 wanda Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ya gabatar, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna a Jami'ar Rasul, wato Darul Qadiriyya Riyadul Janna da ke sabuwar gandu gidan maza. An gabatar da wannan karatu ranar Lahadi, ranar 6 ga watan 11 shekara ta 2016. Don neman ƙarin bayani a iya neman mu a Sautul Kafi Studio da ke yar mai Shinkafi gidan Sani Daura, ko kuma a kira lambar waya kamar haka: 08067169361, ko kuma a kira 09030190619. Wassalamu alaikum, ma da karatu na gaba.